Dalilin da ya sa 'yan masana'antar Kannywood suke yin hatsari, ma'ana suke mutuwa a ta sanadiyar hatsarin mota. Wannan magana guda biyu ce. Idan mutane ba su manta ba, muna kawo muku sharhin fina-finai da abubuwan da suke faruwa kasancewar muna cikin masana'antar Kannywood. Komai akan idonmu ake yin sa. Kamar yadda ake ganin Maryam Waziri jaruma ce a cikin Labarina, kuma jaruma ce ta masana'antar Kannywood. Dan saɓanin wasu jaruman za ka ga sun fara fina-finai ne a cikin wani series kaɗai, ba sa fina-finai a cikin masana'antar gabaki ɗaya. Amma ita jaruma ce already, kuma an ganta a cikin Labarina ana damawa da ita. Ta sanadiyar haka ma ta yi hatsari bayan aure da ta yi. Labarin muke so mu kawo muku shi a dunkule. Ga kuma Maryam CTV, jaruma ce a masana'antar Kannywood, kuma tana fina-finai, tana fitowa a matsayin uwa, mutane da dama sun san fuskarta. Maryam CTV ita ma ta samu hatsari na mota akan ta hanyar ta tafiya, kamar yadda mutane suke gani cewa Maryam CTV jaruma ce, ita ma wannan da kuke gani
Maryam Waziri jaruma ce.
Kasancewar yadda ake ɗaukar fina-finai a cikin masana'antar, ana tafiya location ne daga gari zuwa gari, kuma tafiyar ana yin ta ne a cikin mota. Kamar yadda aka san abubuwa suna faruwa da kowane mutum, haka suke faruwa da 'yan masana'antar Kannywood. Idan mutane ba su manta ba, mun kawo muku wani sharhi kwanaki akan rasuwar wata jaruma wacce ta yi ita ma akan hanyar ta ta tafiya, amma sai dai mai babur ne ya kaɗe ta yayin tsallakawa kan titi, ba a cikin mota take ba. To ita kuma Maryam Waziri suna cikin motar, Allah da ya sa ita ta tsallake, amma fuskarta ta yi dameji. Sannan ita kuma ko kuma a ce ƙanin mijin nata shine Allah subhanahu wataala ya masa rasuwa tare da ɗanta. Sannan ita kuma Maryam CTV an ga lokacin da Abba Al-Mustapha, jarumin masana'antar Kannywood kuma shugaban fina-finai, ma'ana shugaban masana'antar fina-finai ta tacewa, ya zo ya duba ta, wanda ita kuma karaya ta samu a hannu. Wancan abin da ya faru da Maryam Gidado, ma'ana Maryam Waziri, kamar yadda aka sani cewa ita fuska ta ce ta yi dameji, da kuma Maryam CTV hannunta ne ya samu matsala, ma'ana karya kenan. Wannan shine takaitacce, amma sanin 'yan fina-finai da aka yi da sanin fuskar su yasa da abin da ya faru da su sai a dinga ji, dan mutane su ne mana tambayar cewa me yasa 'yan fim suka fiye yin hatsari. A'a, su an fi sanin fuskar su ne, da abin da ya same su duniya ce take kallo, saɓanin mutanen gari waɗanda ba a riga an san fuskar su ba. Wannan shine gaskiyar abin da ya faru da Maryam CTV da kuma Maryam Waziri. Masu kallo, za ku iya danna subscribe don ci gaba da ganin shirye-shiryenmu. Ku danna subscribe da ƙararrawa.